Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. In Allah ya yarda, a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani game da yadda mutum zai ga abubuwan da aka yi a wayansa. Wato duk wani abu da aka buɗe a wayanka, ko application ko browser ko wani social media haka, to ko da baka nan ka bar wayanka a gida, ko ƙannenka sun ɗauka ko matarka ko dai wani ya ɗauka ko kuma wani abokinka ya karɓi wayanka ya yi amfani da ita. Ko da ya goge abin da ya yi, a misali ya shiga ya yi browsing ko kuma ya yi chatting ko dai ya buɗe wani application da ya yi abin da zai yi, ya rufe ya goge. So akwai yanda za ka yi ka duba ka shiga ka ga da me da me mutum ya shiga a wayanka. Musamman waɗanda suke barin wayansu a gida su dawo su ga an yi musu danne-danne, an yi taɓe-taɓe, mutum ya rasa me aka yi mai. Ko da a misali za ka bar wayanka a gida, wani ya zo ya tarar ko datansa ta ƙare ko kuma katinsa ko wani abu dai, kuma duk abin da aka yi an riga an goge history. Ko da browsing aka yi aka yi downloading, za a goge history, mutum ba zai ga abin da aka yi ba. To insha Allahu in dai ka bi ta wannan hanyar, duk wani abu da aka yi a wayanka za ka gan shi. So wannan abu dai ba wahala ne da shi ba kuma ba wani ɓata lokaci ba ne. Da farko dai kawai mutum zai tafi zai shiga browser ɗinsa, wato Google Chrome. Yawanci dai yanzu duk wayoyin da suke zuwa akwai wannan browser, wato Google Chrome. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga Google Chrome ku ga inda za a ga wannan abu. Kamar yadda kuke gani, ga browser ɗinmu ta Google Chrome mun buɗe. To ba tare da ɓata lokaci ba sai mutum ya shiga gurin nan, wato inda aka rubuta search ɗin nan. Ga shi nan gurin. Kawai nan za ka shiga sai ka rubuta my activity. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan. Kawai da ka rubuta my activity sai ka taɓa search. Yau ga shi nan, kamar yadda kuke gani, ga shi nan wannan na farkon, welcome to my activity. Kawai sai mutum ya taɓa nan. Yauwa, da ka taɓa my activity zai kawo ka kamar haka, wato ga shi nan Google my Google activity. So kawai sai ka scrolling. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, web and app activity, wato ga shi nan on. Duk wani browsing da duk wani web da aka shiga na kan wayana ko kuma wani application da aka buɗe, ga shi nan na bar shi on. Ga shi nan dama haka default setting ɗinsa yake. Ga location nan na history, ga YouTube history nan, wato nan yana nuna ma kenan duk a kunne suke, duk wani abu da aka shiga wanda ya danganci waɗannan abubuwan, so zai ma saving a nan. Kawai sai ka ringa scrolling kana duba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan inda aka rubuta today ɗin nan. So gashi nan search and Chrome. Kamar yadda kuke gani, wannan shine inda na shiga yanzu, gashi nan. Kun gani na yi visiting ɗin welcome to my activity. So wannan shine wanda na shiga ɗin nan recently ɗin nan, na yanzun nan da na shiga, gashi nan. So idan ina scrolling ƙasa, gashi nan duk zan rinƙa gani. Gashi nan na shiga Chrome ma ɗazu, gashi nan na shiga Google Chrome ɗazu, gashi nan na shiga WhatsApp, ga UC browser na ita ma na shiga ɗazu, ga application nan na Opay na shiga ɗazu shi ma, gashi nan na yi transfer na airtime. Kun gani duk gashi nan yana nunawa. To ko da wani application ne da kai na banki ko kuma na abin da ya danganci transfer ko na kuɗi haka, ko da mutum ya shiga ya yi ma, za in ka shiga duk za ka gani a nan. Kun gani, gashi nan na shiga Facebook, ga Facebook ɗina nan, kun gani six times, wato su biyar kenan, su shida na shiga wannan Facebook. In kuka kula, gashi nan, ku duba sosai za ku ga har da time a ranar ko so nawa ka shiga kai visiting ɗin application ko wani site, gashi nan zai nuna ma. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yau na shiga Facebook so shida, gashi nan Opay na shiga Opay so biyar. So wannan duk haka yake nuna. Ga Gmail ɗina, gashi nan yau na buɗe Gmail ɗina so shida. Yauwa, gashi nan in kuka duba haka mutum zai ta scrolling. Duk wani application da ka shiga ko wani abu da kai, wani activity da kai a wayanka, duka a nan, in dai ba mutumin da ya shigo nan ya goge ba. So in dai ba a shigo na ta nan an goge ba, to in dai ka shigo nan, ko da mutum ya goge a can, wato ko da ya yi clearing ɗin gaba ɗaya abubuwan da ya yi.
Ko ma da ya kashe wayar ya kunna, to duk in ka zo nan duk za ka gani. Ko da mutum browsing ya shiga ya ma ya shiga history na browser ya goggoge, so in dai ba nan ya zo ya goge ba, to in dai ka shigo nan duk za ka gani. To wannan shine bidiyon mu na yau da muka yi muku bayani akan yadda mutum zai ga wani activity da aka yi a wayansa. Yauwa, to a nan za mu dakata, daman bidiyon ba wani tsayi ne da shi ba, sai kuma wani lokacin Allah ya sake sada mu. Mun gode. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin namu, ya daure ya subscribing kuma ya liking, sannan ya sharing ga wasu saboda su ma su gani. Duk irin wannan bidiyon muna yin sa ne ba don cutarwa ba, kawai saboda mutum ya sami ilimi ne akan waya na Android, akan abubuwan da mutane ba su sani ba game da abubuwan da suke a cikin waya. Shi ne kawai dalilinmu na yin waɗannan bidiyon. Mun gode, sai Allah ya sake sada mu a wani sabon bidiyon namu.